Idan yanzu ka fara kallon tashar mu ta Mu Tattauna TV, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Tauna TV, labaran Hausa da ɗumi su.
Darajar Naira ta ƙara yin ƙasa a kasuwar canji da gwamnati ke amfani da ita ta Investors and Exporters, wato I&E, a ranar Juma'a, yayin da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya dakatar da gwamnan babban bankin Godwin Emefiele.
Labaran Hausa da ɗumi su.
Jaridar Punch a Najeriya ta rawaito cewa kasuwar ta tashi a ranar Juma'a ana canzar da dala ɗaya kan naira 471.32. Rahoton ya ƙara da cewa da farko naira ta ɗan ragu da kwabo 64 idan aka kwatanta da darajarta ta 469.50 a ranar Alhamis. Sai dai kuma ta fara faɗowa har zuwa 471.32 kan dala ɗaya. Bola Tinubu ya dakatar da gwamnan bankin ne nan take cikin wata sanarwa, inda aka umarce shi da ya miƙa ragamar CBN ɗin ga mataimakin gwamnan mai kula da harkokin gudanarwa, Folashodun Adebisi. Mr. Adebisi zai kasance muƙaddashin gwamnan har sai an kammala binciken zarge-zargen da ake yi akan Emefiele da kuma sauye-sauye a ɓangaren kuɗi, kamar yadda sanarwar ta bayyana.